Barka dai.
Barka.
Ba da kai nake ba. Da shi nake.
Yawa, barka dai.
Jamil me nake ko?
Ko zan iya sanin ka?
Sunana Dr. Salis, ni ne mijin Ruma Sa'u.
Oh, tsohon mijinta dai ko?
Ko ma dai menene? Mu je a haka. Me yasa kake so ka sa kanka a hurumin da ba naka ba?
To ai duk hurumin da ga mutum ya shiga, kaddara ce ta kai shi. Kuma babu hali ka ce ba huruminsa ba ne, saboda Allah ne ya riga kai shi wannan matsayin.
Kar ka manta fa. Musaki ne kai. Kana ganin zaka iya ja da mai lafiya?
To ai ina musakin da tayar maka da hankali. Kaga da lafiya ta kalau kenan, da sai in fitattake ka.
Kai malam, da za ka zo ka dinga gaggawa mutane baƙaƙen maganganu.
Tun farko na gaya ma cewa ba magana ka bace wannan.
Kaga tsaya, tsaya, bashi. Ba dai magana bace? Gidan ta yazo, ina jin ka.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Ka fita daga harkar matata. Idan ba haka ba kuma za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Ko?
Eh.
Ruma Sa'u, don haka muka baki lokaci ko kafin wannan lokacin za ku iya daidaita tsakaninku da ke da mijinki.
Shi yasa muka so mu ji komai daga bakinki, shi kuma muka kirawo shi don a yi komai a gabansa.
A me za ki ce yanzu?
Baba, ku kuka haife ni, kuka man gata a duniya.
Duk hukuncin da kuka yanke a kaina, na yarda da shi.
Dakta, yanzu me kake so a yi?
So nake a maida auren mata dawo ɗaki.
To kin ji, ke me shawarar ki anan?
Inna, baba, na san wannan ba hurumina ba ne, kuma zan shiga hurumin da ba nawa ba. Yaro Maisa ba ta son koma gidan Dr. Salis saboda ta kama shi ne da wata a ɗakin.
Zai auri Ruma Sa'u ba. Kuma a sanin da ne wa Jamil mutumin kirki ne. Da lokacin da muna makaranta da shi.
Lafiya lau, ya ake ciki? Kai kullum kana tafi kana karatu.
To ka ga laifina, ka san abin da ke gaban mu fa.
A to ai na ga yanda department ɗin nan naku gaskiya suna bala'in karɓar wuta sosai.
Ba wanda baya karɓar wuta a Najeriya yanzu, musamman Saraki gajere, shi yafi kowa shanta. Ko? Kai, Saraki yana karɓar wuta. Shi yafi kowa karɓar wuta a makarantar nan.
Ai, kai dai bari kawai.
To yaya? Yana ganin ka zai ce 200.
Kai.
Eh?
Me?
Kai ba ga wannan kyakkyawar yarinya ba?
Kai ka ga kyau, ni ban ga kyau a gurin ba. Ka tsaya kai abin da ya kawo ka makarantar nan fa.
Haba, duk wanda ya kalli wannan ai ya san kyakkyawa ce.
To ni ka ga budurwata. Ko ba gaskiya ba?
Kaga ina zuwa.
Kai, malam, ya ne?
Me haka, ka dawo hayyacin ka mana. Ka ga mace duk ka ruɗe.
Ni dai zan tafi aji, ka san ina da test.
Sai ka shigo.
To shikenan.
Yawwa, wai wannan weekend din ina ya kamata a ce mu je ne?
Ai Eleganti za mu je mu yi flenjo, mu ji daɗi.
Wai ku ba ku da wani tunani sai dai Eleganti?
Abokina, mu je wata restaurant mana.
Ba wata restaurant ya kamata mu je ba. Bari mu ga. Ya kamata mu je Bristol Palace.
Shikenan, Bristol Palace ya kamata mu je. Wai me yasa tunani na iri ɗaya ne ni da ke?
Daidai wajen poolside ɗin.
Gaba ɗaya measurement ɗin mu iri ɗaya.
Ina ne Bristol Palace kuma?
Idan tunanin ka ya kai wurin, wata rana za ka sani.
Ke, ji mana.
Kai, waye baka dama zuwa ka kwalla wa ɗaya daga cikin mu kira a nan wurin?
Sunana Jamilu Mai Nage. Kuma na ga budurwa ce, kuma kowa yana da damar da zai iya mata magana ya ce yana santa. Shi sa na zo ne mata magana.
To jikan me nage. Amma dai ka san wannan mallaki na ce ko? Ni kaɗai ne nake da sai a kanta in ce a yi ko a bari. Ko ba haka ba? Haja ta ce. Daga ni sai ke.
Dole. To shikenan. Mu zuwa mu gani ni ko kai. Sai an ji ku.
Wannan ma fa ya faɗa ya ɗan taɓa fa.
A'a, a'a. Ke ki ji wannan da Allah. Wai ni zai zo wai ya kalla wai ya ce wai yana son ganin ki.
Da gaske ne ɗan gidan Alhaji Mai Nage ne?
Kewa ya sani ƙarya ne, kallon dangi ne. Ko ba haka ba?